Hannun kuturu da makaho. Wannan karin magana na nuni ne ga cewa idan akwai wani alƙawari tsakaninka da wani ko tsakaninka da wasu, wato akwai wata yarjejeniya cewa idan ka aikata wani abu ko idan ka gudanar da wani al'amari tsakaninku, akwai jinga da za su baka. To kai kuma ya Allah kana shakkun cewa kada idan ka gama aikata wannan abin da suka umarce ka, wato ka cika wannan alƙawari ta ɓangarenka, za su iya ha'intarka, za su iya yaudararka, za su iya cutar da kai, kenan za su iya ƙin cika wannan alƙawari. Sai ka ce to duk abin da zai wakana kafin ya wakana ko kuma kana kammala wannan abin, to a miƙa maka jingan da kuka yi. Idan kuɗi ne, kana buƙatar kana gama kammala wannan abin a baka kuɗinka. Misali a ce idan ka yi alƙawari tsakaninku cewa akuya za ka kawo musu, to abin da ake nufi da wannan karin magana shine idan ka zo da akuya, kana miƙa musu akuya, su kuma suna miƙo maka kuɗin akuyarka. Kenan an yi hannu da hannu. Wannan shi ake nuni ga hannun kuturu da makaho. Tare da sauran misalai da dama da za su iya biyo bayan wannan karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.